Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Baba Furof yake magana da Sumayya, yake cewa ta je daidai tunani, yanzu za mu ɗora. Ƙarfe 5 na yammacin ranar baki ɗaya gidan ya sake ɗinkewa da jama'a saboda shirin fara gabatar da kamun amarya. Sumayya na tare da Amira, duk inda ta sanya ƙafarta sai ta janyo ta, kamar yanzu da suke can uwarɗakan Anti Mama suna shiryawa. Daga Sumayya sai Amira su Humaida da Humaira. Amiran ake wa kwalliya, an kusa kammala mata. Kyau kyau ƙwarai da gaske cikin wani irin yadi saƙi na Fulani mai azabar kyau ta ɗaukan hankali. Saƙin Fulani ja wanda aka zamtar da shi da kyan ado da na ƙawa, maroon ne sosai da yarfin kwalliya golden a jiki, walwali kawai take zubawa. Ta lura da yadda Sumayya ke yawaita shiru, saka bakinta cikin hirar ta yayi ƙaranci sosai. Hannu ta sanya ta taɓo ta. Ta kai ta dube ta tana murmushi, da hannu ta yi mata alamar lafiya, sai kawai ta girgiza kai ba tare da ta ce komai. Duk yadda ta so barin zancen da baban ya mata, abin ya bar barin zuciyarta. Zuciyarta ta nace da son gano ainihin mai maganar tashi ke nufi. "An gama min, saura ke," inji Amira tana isa bakin madubi tana duba kwalliyar tata. Kai ta kaɗa, "Hoda kawai za a shafa min a ja min jagir sun isa." Idanu Amira ta watso mata, "Ba zai yiwu ba wallahi, kina babbar ƙawar amarya kin bar ni a yi min haka don Allah. Na ga dai yau aka fara abin nan ko gaba a yi min," ta faɗa tana zama gaban kwalliya. Dariya Humaira ta saka, yanayin da halayyar Sumayya ke ƙara bata sha'awa, sam bata da rawar kai ko iyaye irin na 'yan mata. Duk da cewa ba wani kwalliya aka zo a gani aka yi mata ba, tashi ɗaya ta sauya ta wani sihirtaccen kyau mai sanyi wanda babu hayaniya a cikinsa. Su kansu sai da suka yaba. 5:15 kiran ango Saifuddin ya shigo wayarta yake sanar mata sun iso. Yake tare za a kama su shi da ita. Falon Anti Maman suka sauko, sannan suka haɗu sauran ƙawayen da 'yan uwa suka fito. Ƙyashi da hassada farin Isha, duk yadda ta so ta ga ta wuce Sumayya a kwalliya, abin ya ci tura. Iya kaɗai ta tsune mata tattun 'yan matan nan, saboda kaf cikin su bata ga wadda ta yi kyawun ta ba, duk da yake akwai wanda suka sata suturar da suka fi nata kayan ƙawa da tsada, amma ba a nan take ba. Wai dannewa bori kai, abin da bata sani ba ɗaya Sumayya jinta take wani mugun takure. Karo na farko a rayuwarta ta taɓa shiga makamanciyar wannan ƙememe. Amira ta hana ta sanya mayafi, sai rataya shi kawai ta gefen kafaɗarta guda ɗaya. Kayan sun yi masifar amsanta kuma wanda ya sa su ya saƙa su musamman saboda ita. Takalmi ne kawai ya gagare ta tafiya. Sabule shi tayi ta nemi flat cikin na Amiran ta saka. A ranar tayi adon gashinta wanda ya sha gyara a fito mata da shi cikin ɗaurin ta, sai sheƙi da walwali yake. Ta saje cikin 'yan matan amarya har ta zama kamar wata fitila ta daban a cikin su. Bata gane wautar da ta tafka ba sai bayan da suka iso gun taron, wanda a cikin gidan aka shirya kujerun funa da decoration na alfarma da kece raini. Sai ka rantse da Allah wani event center ne mai tsada aka kama. Ita ke riƙe da Amira, amma sai ta kusa faɗuwa saboda yadda idanuwa suka mata ca. Idanuwanta ta limshe tana kiran sunayen Allah. Ko ina abokan ango ne goggoye kuma wayayyu tsaitsaye suna jira a ƙaraso musu da amarya. Hannu Anti Huda ta danƙa ta, sannan ta juya har tana harɗewa saboda ito ta juyo Su'ada ne tsaye gefen Huda ɗin. Indiya ta tafi baki ɗaya, sari ne jikinta wanda ya amsa sunansa, sak irin ƙasar Hindu ne a jikin siket da ɗayar firfigiyar riga, sai mayafin kayan a jikin siket ɗin ta nannaɗe jikinta, yayin da kanta ke a buɗe kamar nasu, sai gashin dokin da ke ɗinke da ainihin nata ya tashi tamkar nata, ta raba shi kafaɗa hagu da dama kamar yadda 'yan ƙasar Hindu ke yi. Tana juyawa suka ci karo da Anti Farida Ummu Husna. Bakinta a washe take duban Sumayya. "Wai wai wai, kun yi wuyar gani, ko ɗiyarku ba ku haɗu ba." Murmushi sosai kan fuskarta cikin girmamawa ta gaida Anti Farida sannan ta wuce. Ummi da ke cikin gida bata fito ba ta aiko wajen Amira. Wayarta da ke hannunta ta ɗauki vibration sanda amarya ta samu zama a gurbin ta ita da angonta. Sunan Nafisa ta gani, mamaki ya cika ta ganin namba ɗinta ce ta Najeriya. Ƙarar lasifikan wajen ba zai barta ta ji ba, hakan ya sanya ta soma takawa don barin wajen, tana duban kira can baya inda za ta iya ji ta tsaya, ta soma lalubar ta saboda kiran ya riga da ya katse. "I'm at home, sis."
Idanu ta fito waje, da gaske? Surprise wallahi na so baki. Shigo gidan anti, ki shigo da ni yau traditional setting na Amira, ina lissafi dama. Wayyo sis, gani nan, ta faɗa cikin zumuɗi da murna ta kashe wayar daidai sanda kiɗa ya soma tashi daga inda ake gabatar da bikin. Tsalle ta ɗan saki kaɗan, farin ciki faranta. Yi a hankali gimbiya, kada ki faɗi ki ɓatan kwalliyar. Abinda ta ji an ambata kenan. Da sauri ta waiwayo, Alƙasim ne tsaye sanye da shadda, ya kawo hula gaban goshin sa, yana ƙare mata kallo yana murmushi. Daidai da natsuwarta ta yi sannan ta juya da niyyar ci gaba da tafiya. Saurin shan gaban ta ya wani karyar da kai. Haba Sumayya, ko gaisawa kya bari muyi ko? Shiru tai tana duban sa ba tare da ta ce komai ba. Ji take kawai bata mata lokaci yake, bata da buƙatar wani abu a yanzu. Tana cewa ta gama da babansa tunda ta gaya masa ita ɗin ba budurwa bace bare ya saka ran za ta biye masa. Idanunta ta rufe tare da yin banza da shi, tana jin shi yana magana cikin ransa bata ce masa ba. Tunda suka fara tashin kiɗa ya tashi ya shiga bathroom ya sake wanka, jin kiɗan yake kamar a tsakiyar kanshi. Duk wani abu da zai zama tamkar hayaniya bai ƙaunarsa, ko ƙwaƙƙwaran motsi ne yafi yawan zama bai dame shi. Sau tari babban abokinsa Adam kan ce, kai ko Mustapha kamar mai aljanu, ko yaya motsi yake sai ya dame ka. Amma hakan bai rasa nasaba da ciwon kan da yake fama da shi tsawon shekaru, wanda idan ya tayar masa baya masa daɗi. To ya bi dan bai muradin haɗuwa da kowa bare a tsaida shi a ciki da surutu. Baki ɗaya yau zuciyarsa a ƙuntace take, sai dai ko kai da kai san shi baka isa ka faɗi hakan ba, sakamakon ko yadda ƙunshin fuskarsa take a ɗaure, ko da farin ciki yake idan bai girmama farin cikin yayi ba shine zaka ga fuskarsa a washe fiye da yadda take. Yatsan shi tsakale yake da mukullin motar da yake sha'awar fita cikin ta. Tun kafin ya shiga wanka ya tura wa PA ɗinsa ya shirya haɗuwarsa mutanen da ya ce jiya ba zai damu ganin su ba. Ƙasa da awa ɗaya yana hanya, kada su wuce haka. Sannan ya tura direba ɗinsa shi ma ya shirya mota da zai fita. Kanshi a ƙasa yake shigowa cikin motar, ƙa'ida trouser t-shirt nika ta fitar da structure ta jikinsa sosai. Kwata-kwata manyan kaya bai cikin tsarin shi. Duk wanda ya san Mustapha cikin duniyarsa ya san ba ma'abocin sanya manyan kaya ba ne. Kana iya gama mu'amalar ka da shi baka gan shi da manyan kaya ba. Daidai gun jiya suka zauna wasa tun ya tuna yaron ya faɗo masa, ya tuna shegen wayansa, wani ƙaramin murmushi da bai shirya masa ba ya kubce masa. A hankali ya ɗaga kanshi sai ya hango su. Tsaye yake gaban ta ya kane kane kamar zai haɗiye ta gab ɗin tsakanin su, yayin da take tsaye hannayenta haɗe a ƙirjinsa tana duban shi, ran shi a ɓace dan salaman da ya samu ta gushe. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa bai son haƙƙin ƴan mata cikin gidansu. Yana zaton ɗaya daga cikin ƴan matan family ɗin nasu ne sauya akalar tafiyar tasa ya zuwa wajen. Sai da ya je gab da su ya lura Alƙasim ne. Ita kam hakan take, gobe wancan mutumin, jibi wannan. Ya ƙarasa bayan su daidai sanda take faɗin, na riga na gama magana da kai, ba za ka taɓa samun abin da kake so ba, so don Allah ka ƙyale rayuwata. Ta kammala faɗin sannan ta juya a hankali ta soma barin wajen. Burinta kawai ta isa ga Nafisan, gashi ya ɓata mata rai da lokaci ba. Burin shi kawai ta isa ga Nafisan, gashi ya ɓata mata rai da lokaci baki ɗaya. Bin ta da kallo har sai da ta ɓacewa ganinsa, sannan ya juyo yana sakin ajiyar zuciya. Sai suka haɗa idanu da Mustapha. Kamar ta goya Nafisa haka ta ji kamar ta yi ado sosai tana rungume da Khalid. Ta amshi Khalid ɗin tsaye suka koma wajen da aka sa aka kamu. Sanda suka ji al'amura sun fara nisa, bayan gabatar da abubuwa suka dace sannan aka kama Amira, kafin daga bisani aka ba da damar yi wa amarya da ango liƙi. Ba suka tashi daga kamu ba sai ƙarfe 8 na dare. Kamu ya ƙayatar matuƙa da gaske. Tafiya Nafisa ta yi bayan sun gaisa da Amira sama-sama, ta yi riƙe ta tace, a'a ki haƙuri abban. Kyawawan idanuwan shi wanda suka wadatu da gashin idanu kamar yadda gidansa ke masu kama da na wanda ke jin bacci sukan tashi. Shi ɗaya ne tak sanye cikin ƙananan kaya sababbi, duk sauran waɗanda suke tsaye tare da shi baki ɗayansu shadda ce jikinsu ɗinkin tazarce kaloli daban-daban. Kusan tare suka janye idanuwansa. Gabanta ya shiga faɗuwa, kasa zama wajen tayi, bata san ana yi gajin mutum ba, gashi ko mayafi babu a jikinta. Jikinta na rawa, gabanta na faɗuwa, ta bar wajen, ta tura ƙofa ta kulle, ta dawo cikin bedroom ɗin Anty Dije. Gefen gadon ta kwanta rubda ciki tana sauke numfashi. Maganganun Baba suka doma dawo mata. Har yau ta kasa gane me yake nufi. Tana buƙatar ƙarin bayani, tana buƙatar taimako wajen wani ko za ta fahimci me yake nufi, amma ta kasa samun wani taimako. Wasu mummuna abu yake mara kyau yake so ta saka baki, amma ta awa bata da wannan fawa ɗin. Ganin ƙwaƙwalwarta na neman ɗaurewa yasa ta kaɗa kai tare da yin watsi da maganar. Maimakon ci gaba da tunani sai ta sake ɗaukan wayar ta lalubi Zainab ta kira. Jin suna wajen dinner ta ga miss call ɗinta, bayan kuma sun samu ta bi ta.
Bayan sun gama gaisawa da mama ta masa Allah ya sanya alheri, Zainab ta karɓa. Wacce ta gaya mata jiya aka kawo lefe sati 3 aka sakanya. Murmushi Sumayya ta tana tsokanar ta. Ce mu fara shirin tawowa Kano ko? Wallahi yaya, ki zo a yi tsare-tsare masu kyau. Insha Allah ina wuce gajiyar wannan bikin zaki gani. Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Amin yaya, ina Abdallah na? Ni kaina ban san ina yake ba, yana gidan biki. Ki gaishe shi tunda ya manta da mu. Dariya ta ɗanyi, zai ji ki gaida Anti Halimati. Waya ta bata shiga. Za ta je. Suka katse wayar. Tana soke wayar ta jiyo murya Abdul yana karaɗi daga ƙasa, shi da Hafiz suka yi ta yi gadon ta sauko ƙasa mai masifar kyau cikin wata arniyar shadda ash wanda bata san inda ya samo ta ba. Hula ce kan shi zanna wanda sofa mun zuba ƙyalli take, kafafun shi sanye da takalmi sau ciki. Abinka da uwa da ɗa, yana ganta ya tako da gudu ya danne ta. Murmushi ta zube saman kujera tana faman zuba mai surutu da bata labarai. Ganin 11 ta yi ga gidan babu kowa sai ita ya sanya yin shahada ta yafe mayafinta ta fito kamar za ta nutse, haka ta dinga ratsa mutane a ɗaɗɗare tana wucewa har ta kai ga cikin gidan bayan ta kira Humaida ta gaya mata inda suke. Ko ina haraba gidan ƴan uwa da abokan arziki ke kai kawo, kowa ka gan shi cikin kwalliya da walwala. Daga gefe guda ta hango mama da tarin abokansu ciki har da Alƙasu, su ma sun ganta, saboda haka ta ƙarasa gurin don kada su riske ta. Zai aune ba su kai karo kanta yadda ƙirjinsa ta yi taka taka ta kamo ta faɗa ƙirjinsa, zuciyarsa kamar za ta fito saboda tsoro. Ta yi yunƙurin janyewa ta samu nasara, sai dai hannunta na cikin nashi hannun yana duban ƙwayar idanunta. Sai yanzu ya samu amsar inda ya samo ƙanshin da ya buwaye shi tun shekaran jiya, wanda har kuka Su'ada ta saboda jin ƙanshin, don ta tabbatar haɗin humra ce ta mata musamman, ba turaren namiji ba. Gaba ta sa su tana tambayar ina ya samu turaren, baki ɗaya zuciyarta ta gama bai zayyana mata yana neman mata ne. Idan ban da haka ina zai samu turaren mace a hannun shi? Baya ga haka ta lura wannan karan sam baya marmarinta. Baya a baya ta san cewa duk sanda suka haɗu da ita har ta gaji ta haɗa kayanta ta gudu yake ƙyale ta, amma wannan karan sam ba haka ba ne. Yana jin ta yi mata banza ya gama shirin baccin sa ya kwanta tare da juya mata baya dan ba shi da amsar bata. Shi kanshi yana jin ƙanshin cikin hancinsa amma bai san inda ya same shi ba. Bai jin zai iya ɓata lokacinsa ya mata wannan bayanin tunda har tana zargin sa. To ta ɗauki duk hukuncin da take gani za ta iya. Hakan ya sanya hasalar zuciyarta ita ma ta tashi ta fushi da shi gadan-gadan miƙe ta fice ta sauya ɗakin kwana. Bata san cewa ba shi ta wa kanta ta yi wa, tunda ba yau farau ba da yake kwana shi ɗaya tamkar gauro, idan da sabo ai ya saba. So take sakar mata hannu ko don idanuwan mutane da ke kawo a wajen, uwa uba ga haramci na riƙe mata hannu da yi. Ke yunƙurin zame hannun nata amma abu ya ci tura, yana tsaye gam yana duban ta. Babban goro sai magogin ƙarfe ya kusa lulluɓe tsawonta baki ɗaya. Dududu nata tsawon bai fi iya ƙirjinsa ba, ga wani kwarjini ya cika wajen. Ganin masu wucewa sun soma ankara ya sanya ta cewa ka sakar min hannu. Cikin izza da motsa leɓɓa ya ce sai kin gaya abin da ke baki tsoro, me ya koro ki bayan kowa na kai kawo a nutse amma ban da ke? Daga fararen idanunta ce ta watsa mishi su, duk da yadda ƙirjinta ke bugawa. Lumshe idanunsa ya buɗe ya janye nashi idanun daga kallonta. Bai taɓa ganin mace mai farin ƙwayar idanu ba kamar haka, ya raya a ransa. Tsaki ya ja a fili sannan ya saki hannun nata. Ki kula next time, ban san irin wannan shirmai, ya faɗa yana duban gefenta. Ita ke shirme ma? Abin ya bata haushi sai ta banka masa harara ta gefen ido, duk da cewa yadda gabanta ke faɗuwa ƙasa ƙasa tace kai ma sai ka kula tunda kana da idanu, ai ba ni kaɗai ke da idanu ba. Bata san ta kuskure ba saboda kaifin ji da Allah ya hore mishi, ko yaya magana take yana iya jiyo ta. Yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya wa baiwar ji. Har wani lokaci baya ya gulmarsa matuƙar yana cikin gida. Har yayi baya ya juyo a makance yana duban ta. Karo na farko kenan da wata ƴa ta taɓa maida masa magana. Bakinta ta murguɗa duk da ta san suke ba haushi ta gaba abinta. Wani abu ya tsaya mishi a rai, ran shi ya ɓaci. Yaushe ake wa rashin kunya? Abin da ya fi tsana kenan a rayuwa tun lokacin ƙuruciya, abin da ya fara haɗa shi kenan da Sa'ada tana ƙaramarta. Lallai zai yi maganin ta. Wace ita da har take jin hakan ta yi sauko? Babu shakka sai ya hukunta ta. Ɓangaren Anti Mama ta da su tana tsakiyar yayanta Anti Farida, Anti Huda da matan yayyanta Ni'ima da Fahariya, sai ƙawayenta da cousin ɗinta irin su Isha, Humaida, Ummu Salma da sauransu. A hankali ta ƙaraso saboda lasar da take jin jikinta tana karɓar saƙon harara daga Amira, duk da haka murmushi ne kan fuskarta. Ta riga ta sani ita mai laifi ce. Sauran suka san me ke faruwa, dariya suka dinga yi za a kwashi drama, amma sai Sumayya ta kashe mata guya da faɗin ta zama ta Saifullah, ai yarinya za ta bar gida. Ai ko sai ta soma ƙwalla tana dariya take ta ƙaraso ta zauna a gefenta, a kunne ta raɗa mata tsawon minti 2. Sai suka ta saki dariya tana share hawaye. Huda ce ta ja tsaki.
Au, ƙaryar banza, dama fa son auren take, 'yar banza ban sani ba. Saifullahin da ake ji da shi kamar a lashe mashi mazaunai. Dariya ta kama su baki ɗaya. Daidai daidai Sumayya ta bi ta gaida kowa, bata san matan yayan Adam ba ne su lokacin Ni'ima da Fariha. Fariha ita ta fara tahowa da Ni'ima ta jira mai gidan sai jiya suka taho da daddare. Bata ga Fariyan ba saboda 'yar jin kai ce ita ma, kamar yadda Amira ke gaya mata. Ni'ima ce babu ruwanta. Haka nan take haƙuri da halayyar Fariha na goranta mata take lokaci lokaci kan rashin haihuwa. Sai dai zaman nasu babu yabo babu fallasa. Rashin mutuncin Fariyar da sauƙi sakamakon cewa Adam ɗin tsayayyen miji ne, bai yarda a wulaƙanta masa uwar gida ba. Sam ba sa shiri da Su'ada da Fariha saboda kowacce na jin kanta da jin cewa ta isa, zai dai tabi ɗaya. Duk da a zahiri duk cikin yaran gidan babu wanda ke dukiyar Mustapha. Wannan ya ƙara kishin Su'ada cikin zuciyar Fariha. Ita kam Na'ima 'yar babu ruwanta ce, ta kama mutuncinta na iyayenta da wasu rufin asiri Allah ke gare su, sai a yadda ta ci da dace da miji na ƙwarai suke samun sauyin rayuwar sanadiyyarsa. Duk da haka ita ma tana da managartan halaye wanda suka fegen Adam zuwa gare ta, duk da tarin yara masu kuɗin da ke son shi a lokacin. Ta kasance da daban a gunsa har a yanzu, duk da ba ta da haihuwa da shi ba, sakamakon haƙuri, biyayya da tsantsar iya zamantakewa da miji mai tafiyar da hankali. Da ɗaya da su suka miƙe suka fice, ya rage sai Sumayya, sai Anti Na'ima, sai Humaida. Su ma sun maƙale ne saboda suna kwasar wasu sirrika da lecture da Anti Na'ima ke bawa Amira. Wanda bayan Faraka sai bayan da waɗancan suka fita, ba Amira ba hatta Sumayya sun ƙaru da ita sosai. A nan suka ci gaba da hirar su. Na'ima ba dai sauƙin kai ba, kamar zai ƙannenta haka ta ɗauke su. Aƙalla za ta girme su da kusan shekaru 10, amma san hakan ba wani nuna ba sosai saboda tsabar gayo. Ƙarfe 7 na magariba aka tafi kai amarya, ba mu wani takura neman ko neman mota, kasancewar kowa ya mallaki motar hawan shi. Wanda ya taho daga wani garin bai taho da abin hawan shi ba, suka yi amfani da motocin gida baba ga kuma familin Saifullahi. Ba shakka wannan shi ake kira ƙwarya ta bi ƙwarya. Ba shakka Amira ta shiga gidan da ya daidai da ita, gida ne na alfarma wanda ke tafiya da tunanin mai tunani. Sanda aka fara tafiya Amira ta riƙe Sumayya gam, sai da ta jira an zo suka sayi baki suka sun riga da sun tsara, babu batun siyan baki, ko akwai ɗin ma ita bata can za ta tsaya, saboda mutum biyu daga cikin abokin Saifullahi suka azzura wa rayuwarta tun ranar kamu ta musu ƙarya a Neja take. Saboda haka bata son an haɗu bare su takurawa. Tabara ta masu cewa bari ta je ta fitsari, daga haka ta arto gida. Biki ya tashi lafiya. Ummi da kanta ta yi Sumayya godiya tare da godiya kayan da ta mata wanda suka ake jerawa Amiran ma. Kunya ce ta kama Sumayya, duk da me tai su basu taɓa tarin karamci wanda ya kai ga cancantar kansu yi musu. Tun daren ta kashe wayarta kwata-kwata dan ta tabbatar cewa gobe kamar ƙasa Amira sai ta neme ta. Jin ta ya gama tubus irin gajiyar da bata taɓa irin ta ba. Lallai biki ba wasa ne, tunda kwanta ba taɓa tashi ba sai da gari ya waye. Ta makara sallah asuba dan sai da 6:30 ta gama ta koma ta sake kwanta. Ba ita ta farka ba sai 12 saura na rana. Yunwa ta sa kaɗar ta a guje ta yi kicin ta tadda Anti Jije na soya miya, kamshin ta cika gidan baki ɗaya. Ba magana ta mata nuni da kayan break ɗinta da ke aje gefe tana kaiwa baki ɗaya wa Anti sanni da aiki. Ke zan wasanni yaran nan sun zo ta da ba daban na hana su ba, shi yasa abin su zai fita na haɗa su, shi ya kai su wajen inna kakarsu. Kai kina da ji da ni anti, ta faɗa tana jan kujera tana cin abincin ta sosai. Ba dole ba, ke ce fa babbar ɗiya. Suka sanya dariya baki ɗaya, sannan suka ci gaba da hira suna tattauna wasu daga lamuran da suka faru yayin bikin. Antin na juya miya cikin wama ta ce, kan baki ga hutu ba, saura sati 3 a shiga wani bikin. Wallahi anti, shi yasa nake so ne kamar kwana 3 haka ina bacci, dan so nake next week na wuce Kano. A ranar ta antin tai, dama na sani ai, ke kan garin nan kamar yana min tsiniki, gidan fa baki ɗaya baya daɗi wallahi idan kika tafi. Hatta da abban ya dinga mitar kin daɗe, amma wani lokacin sai na raya wa raina dole fa mu saba tunda wata ran zaki aure, idan kika tafi kuma ya zami? Shiru Sumayya tayi ta cigaba da kurɓar tea saboda anti Dijan ta kawo zancen da bata ƙaunar hirar su. Sai da ta gama ta share kwaf ɗin tana goge hannunta sannan ta ce, anti wata tambaya ce da ni, in Allah ya sa na sani. Shiru ta ɗanyi tana tsara yadda za ta jefa mata tambayar kamar ta ce, wai idan wata ko wani ya zo ya ce wa budurwa ki taimaka ki gyara rayuwar wani, wai me hakan yake nufi? Wayowa ce ta kalle ta sai da gaban Sumayya ya faɗi. Allah ya sa ba wani mummunan abu ba ne. Karamar antin ta tambaya wai faɗa wa wani hakan, sai kuma ta fasa, ta cigaba da aikin ta tana bata amsa. Maganar na da ma'ana biyu.
Na farko, idan har aka faɗa haka ga wani ko wata makwanciya da mutum, ana nufin ta dinga bashi shawara da hana shi aikata wasu abubuwa, ko kuma wani abu na son faruwa da shi, ana son ka taimaka kada ya faɗa cikin wani abun. Sannan ma'anar na iya ɗaukan aure ko soyayya, abin nufi shi wanda ya gaya miki maganar yana ganin kamar kina da wasu qualities da wani namiji ke buƙata, wanda wannan qualities ɗin za su taimaka masa wajen garuwa ko ingantuwar rayuwarsu. Babu wani hanyar da zaki gyara ko inganta rayuwar tasa sai ta hanyar auren sa ko yin soyayya da shi. To sai a baka maganar a dunƙule. Tunda ta ɗauko wannan, gaban Musamman yake faɗuwa. Da gaske baba na nufin ta auri Mustapha? Abin da baba ke son faɗi kenan. Kai ta shiga girgiza a cikin zuciya tana son furta, "La haula wala quwwata illa billah. Allah ka sani ina ganin girma da darajar wannan bawa naka. Ya Allah, ka fidda masa wannan tunanin daga zuciyarsa a kaina, ka jefa masa tunanin wata. Allah kada ka bashi iko ya tambayi abin da bazan iya masa ba." "Ke su mai me haka?" In ji Anti Dije, ganin yadda take kaɗa kai tana musmus da baki. Murmushi yaƙe na musamman ta ƙwaƙwalo, sannan ta ce, "Ba komai, kawai ina mamakin yadda muka kasa fassara magana wannan ya gaya wa wata," ta faɗa tana miƙewa, sannan ta fice da kicin ɗin. Da kallo Anti Dije ta bi ta, cikin zuciyarta tana addu'a Allah Ubangiji ya sanya Sumayya ta yi gamo da miji ne don gaske wanda za ta wuce takaicinta. Babu shakka za ta so kuma ta yi burin Sumayya ta yi auren da za ta huta ta sanadiyyar ta. Juyawa ce ta cigaba da aikinta tana addu'a cikin ranta. A sanye ta zauna bakin gado, magana na sake mata yawo. In dai haka ne, ba shakka dole ta ƙaurace haɗuwarta da baba. Kai ya zame mata zaman ta tafiya Kano, kuma bata ja wannan ba kusa. Idan ta tafi ɗin, za ta ƙirƙiro dalilai wanda za su zaunar da ita a can ɗin. A daddafa ta haƙura ta kai ranar Alhamis kamar yadda ta gaya wa Anti Dije, sannan ta shirya tafiya wanda ya rage saura kwanaki 14 bikin. Anti Dije ta bata saƙonni gun mama, sannan ta ce nan da kwana 7 suna tafe. Wannan karan saboda tsarabar zaƙuwa da tafi, bata iya jiran Abban Laila ya dawo daga Kaduna ya je ya haɗa ta da direba ba. Motar haya ta hau ta tafi bayan da Anti Dije ta yi, amma ta kasa daurewa.